Kofina Films Production, Abuja.
Da babu ta, da yanzu ina cikin farin ciki da annashuwa da rayuwata. Da babu ta, da yanzu ina mai yin biyayya a gare ka. Da babu ta, da yanzu ina cikin sa albarkar mahaifina. Wallahi na yi alkawari sai na kashe Jamila a daren nan.
Da na ji daɗi wallahi, burina da ya cika.
Ba ni ba ne ba, ba ni ba ne ba, ba ni ba ne ba, ban aikata ba. Yau na shige kangin rayuwa, zuciya uku ba ga hadari. An yau kisa aka ce ni ne, rabana ka fidda ni a garari. Wayo ni wayo kaina, zuciya tana faman kuna, kuka nake a idona da jarabta wannan mai kuna. Sasari a jikina, duka ya sani da mota. Zargi ake wai ni na kashe ‘yata da hannuna. Haka zalika wai sun ce ni na yau kisan maman matana. An kashe mai gadi na ma, ya zan yi ne da rayina. Wayo Allah.
Me ya kawo ki ɗaki na?
Na kasa samun nutsuwa ne. Ka sa ni a cikin ruɗani. Wai dan Allah me ya haka?
Jamila, na faɗa miki ba na son abin da yake cikin cikin. Idan har kina so mu shirya, ki ƙoƙari ki rabu da abin da yake cikin ki mana.
Abin da yake cikin ciki na in bai zama abin alfahari ba zai zama abin baƙin cikin ka ba sai.
Jamila, ke kanki baki zame min abin alfahari a zuciyata ba? Ta yaya abin da yake cikin cikin ki zai zame min abin alfahari?
Wallahi ƙiyayyar da kake nuna min ta yi yawa. Me yasa kai baka da afuwa ne kuma sannan baka da yafiya?
Jamila, wanne kike yi daga cikin wayannan? Ke kina da afuwa ne ko kina da yafiya? Ke butuli ce. Domin da ba butuli ba ce ki, ba za ki guje ma umarnin da na ɗora ki akan shi.
Yanzu shikenan? Dan na yi maka butulci shine kake so ka yi ma Allah butulci?
Jamila, ba na son jin komai daga bakinki. Tunda har ba za ki aikata abin da nake so ki aikata ba, ba za ki iya rabuwa da wannan cikin da yake jikinki ba. Kin ku ga zaman mu da ke ba zai taɓa ɗorewa a hakan ba.
Don Allah Sadiq ka yi haƙuri mana. Ka bar ni da ciki na, wallahi tallahi ina san shi. Tunda yaron nan ɗan halak ne ba ɗan haram ba ne.
Jamila, Na baki daga nan zuwa awa ɗaya, ko ki fitar da wannan cikin da yake jikinki, ko kuma.
Tun da ya matsa, na san sai ya zubar da cikin nan, kamar yadda ya furta.
To me yasa baki kira ni tun farko ba?
Na yi tsammanin zan iya shawo kan abin ne ni kaɗai.
To ai wannan ba abin shawo kar ba ne. Wannan abin ɗaukan mataki ne. Tunda abin da yake so ya yi, kin san dai haramun ne a musulunci. Kuma kin san kisan kai.
To anti, yanzu ya zan yi, me za a yi a kai?
Kawai ki kira kwamishina. Ki gaya mata.
A'a anti, ina tsoron abin da zai biyo baya. Kin ga domin cikin nan sai da ya ƙara ambatan min da cewa baya ƙaunata.
To ai mafita kawai shine ki kira kwamishina. Ki yi mishi bayani.
Anti, farko fa cewa ya ina haɗa shi da iyayen shi.
To in baki faɗa ba, so kike ki rasa abin da yake cikin ki? To kira shi a waya yanzun nan don ki mishi bayani.
Hello yaya.
Wannan ai jahilci ne da hauka. Dan me zaka zubar ma da yarinya ciki?
Ni ban zubar mata da ciki.
In baka zubar mata da ciki ba, ai kana da niyya ko? Abun da muka daɗe muna nema shine kai ka samu zaka butulce ma Allah.
Yaya, ni fa bana son haihuwa. Ban shirya tareriyar hidiman jarirai ba, balantana in shirya karɓar haihuwa yanzu.
Zaɓin Allah shine daidai koko zaɓinka? Sadiq, wallahi abin da kake son ka aikata wannan kuskure ne babba. Ka kashe ɗan halak? Duk abin da ka aikata a kan wannan ciki sai Allah ya maka hukunci daidai da kai. Jamila matarka ce, kuma cikinka ne, ɗan halak ne. Allah ya maka kyauta, ka ki karɓa. To ga ka ga cikin, ka yi mashi duk abin da ka ga dama, amma ka sani Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ba zai ƙyale ka ba.
Madogara kisan kai laifi na makura, ban yo ba Allahu ya gani.
Ashe dama baki da mutunci? Eh? Ashe dama ke mara hankali ce munafuka?
Me kuma na yi? Eh? Dan Allah me na yi Sadiq, sai ka faɗa min me na yi aiko?
Me kika? Abin da kika yi daidai ne? Ki je ki gaya wa yayana cewa wai ba na son cikin da yake jikinki?
Dama yanzu dan Allah akan wannan maganan ka zo kake zagi na, kake ta cika mun kunne da surutan banza?
Okay, ni nake miki surutun banza. Ko? Kin je kin mun munafurci, kin mun gulma gurin yayana. Kin ce na ce ba na ƙauna cikin da yake jikinki. Shine kike cewa nake miki surutun banza ko? Saboda ke yar marasa mutunci ce ke.
Dakata Sadiq, kar ka sake ce min yar marasa mutunci. Duk abin da zai faru da ni ya faru da ni ni kaɗai, amma kar ka sake danganta shi da iyayena.
Na faɗa miki hakan. Baki san duk wanda zai shiga tsakanina da yayana ba, zan ci mutuncin shi kuma in ci mutuncin iyayensa kowaye.
Wannan ya rage naka, wannan ya rage naka, amma ni baka isa ka zagi iyayena ba. Duk abin da ka faɗa akan iyayena wallahi sai na faɗa akan iyayenka Sadiq.
Jiki sai ki ce wata tsiya. Baki san tsanar ki ta daɗa ninkuwa akan wacce nake miki a baya ba akan wannan cikin da kike da shi?
Oho, wannan kuma ya rage naka, kai ka sani ni dai ciki ne ba a isa a hana shi zama da ni ba, dole sai ya zauna daram a jikina.
To wallahi Jamila, sai na bi duk hanyar da zan bi in fitar da wannan cikin. In ya so duk abin da za a yi da ni a je a yi da ni.
Babu wani abin da zaka iya Sadiq. Umarni ne an baka shi wanda har abada baka isa ka tsallake shi ba. Dan Allah duk abin da zaka yi min, ka yi min. To kuma ma ciki ne ina, ka zubar da shi, ka zubar da shi Sadiq, ka ga yadda Allah zai yi da kai, ka ga Allah zai barka.
To yau gashi yanzu wata 5 sun samu ciki. Ga mu nan shekara 5 ba mu samu ba. Kuma abin bakin cikin ma abin da suka samu ma ba sa ƙauna.
Ki haƙuri Ruƙayya. Shi Allah Yakan yi abinsa duk lokacin da ya so. Yakan ba mutum abu lokacin da yake so, kuma akan samu akasin haka. Don haka ina baki haƙuri, ki haƙuri, komai lokaci ne, in Allah ya so mu samu, za mu samu.
Wallahi ban da wani buri a zuciyata, wallahi na ga na haihu da kai.
Rukayya, ba a ma Allah tilas. Allah yakan yi abin shi a duk lokacin da ya so. Ki haƙuri, in Allah da Allah zai ba mu namu.
To fa Sadiq ɗin fa zubar da cikin fa zai yi. Dan Allah ka gaya musu ina so su bani.
Ki haƙuri, ba zan bar shi ya zubar da cikin nan ba in Allah ya yarda. Kuma na yi maki alƙawari in suka zan kawo miki abin da suka. Ki haƙuri.
Ki ce min yayarsa da matansa su suka tausasa zuciyarsa har kika kamu da sansa, Jamila?
Wallahi kullum cikin rarrashi da nasiha, suna gudun ɓacin raina. Duk abin da nake so shi suke min, abin da ba na so ba sa yi. Ni ma ganin haka, wannan abin da suke min ɗabi'an shi ya sa ni ma nake musu duk abin da suke so.
To shi kuma uban gayyar fa, Sadiq?
Wannan ba zai taɓa ƙaunata ba har abada. Wallahi Rabi, tun da na samu ciki na san ba zai ƙaunace ni ba.
Lallai akwai matsala, Jamila, amma ki ƙara haƙuri. Kin san ba yadda Allah baya al'amarinsa. Ki yi haƙuri, ai ke ma da ba kya son sa. Amma gashi yanzu kin kamu da son shi. In kika ƙara haƙuri, wataƙila zuwa gaba Allah zai sa mashi son ki a cikin zuciyarsa ko dan 'ya'yan da za ku haifa da shi.
Ina, ai ba zai taɓa sona ba. A kullum fa buɗan baki yake yi ya ce mani na tsane ki Jamila. Wallahi tallahi kar ki ji yadda wannan abin yake ɓata min zuciya. Raina ba ƙaramin ɓaci yake ba in na tuna.
Ki dage da addu'a. Allah yana kallon ki kuma Allah zai warware maki duk matsalan da ke damun ki a ko da yaushe.
ربنا ظلمنا أنفسنا لا تواخذنا إن نسينا أو أخطأنا غفرانك وإليك المصير. الحمد لله رب العالمين. To kamar yadda muka saba, ala kulli halin idan an tashi karatu mukan ɗan yi tunatarwa. Kuma idan ba ku manta ba, jiya mun yi tunatarwa ne akan batun biyayya. Dukkanin ɗa yana da kyau ya yi wa iyayensa biyayya, saboda su ne silar zuwansa duniya. Sannan Allah ta'ala da kansa ya ce mai masu biyayya. Sannan kuma da za mu riƙa auna mizaninmu, saboda akwai hisabi. Dukkanin mai rai da kuka sani mamaci ne. Shi yasa Allah ta'ala da kansa yake cewa kullu nafsin za'iqatul maut. Dukkanin mai rai sai ya ɗanɗana mutuwa. Sannan ba mutuwar ba ce kaɗai matsala, a'a, tafiya kiyamar akwai aljanna akwai wuta. Shin kana da yaƙinin kai ɗan aljanna ne? Ko kana da yaƙinin kai ɗan wuta ne? To a nan ne ya kamata mu nemi wuta ko kuma mu nemi aljanna. To me hanyoyin neman su? Shine aikata alkhairi ko wani haka. Matsawar za ka riƙa auna mizani da kanka, da kanka za ka alaƙanta kanka da zama mutumin kirki. Ina nufin mizani kamar daga misali da Allah zai sa ka yi sallar asuba sai kuma ya zanto zuwa sallar azahar. Idan za ka auna mizanin sai ka ga me ka aikata na alheri daga sallar asuba zuwa sallar azahar. Malam, bismillah, ina ɗan zuwa barin abin nan. Bismillah, ku gafarce ni kun ji? Insha Allah.
Kuna dai fahimtar abin da malam yake faɗa ko?
Na'am, na'am. Ina fahimta.
To shi addini da kuke gani abu ne mai sauƙi. Kamar yadda malam yake gaya mana a yi biyayya, to biyayya, to idan ma baka yi iyayenka biyayya ba, wa za ka yi biyayya?
Wannan haka yake, malam.
To, abin da nake so ku gane shine cewa a duk duniya zan ga yawaita istighfari da salatin Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum, a dan Bala ne?
Eh, Lafiya.
Na yi ne. Lafiya.
Rabi'atul Badawiyya.
Yawa.
Na ce yaushe kuma za ki tafi birni wajen mutuniyar?
Wallahi dan Bala, kullum ina ta sa rana, amma har yanzu Allah bai nufa ba.
Ai ka san da yake komi na Allah ne.
Haka ne wallahi.
To da Allah idan za ki tafi, ki faɗa min dan wato zan baki saƙo zuwa wajenta.
Eh. Saƙon me kenan?
In dai za ki tafi ki gaya min sai in baki saƙon.
To shikenan, Allah ya kai mu.
In kuma Allah ya sa ta zo, to kin ga an huta gaba ɗaya kenan.
To shikenan, ba damu, Allah ya kai mu. To na tafi, na gode.
Amin ya Allah. To insha Allah.
Sai an jima.
Masha Allah.
Yawa.
Masha Allah. Ta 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 ta. Bismillah, bismillah. Assalamu alaikum. Bismillah. Na'am, eh.
Allah sarki ɗan Bala. Na san saƙon da yake so ya baki ki bani.
Wani saƙo kenan?
To kin ji.
To shikenan. Yanzu dai buƙatar ka kyauta daga wajena ko?
Insha Allah.
To na ji, me kake so in baka? Duk abin da kake so in baka, ka faɗa min, in har ina da shi ni na yi alƙawarin zan baka.
Ni fa buƙata ta kyauta daga masoyiyata. Duk abin da kika bani ba zan raina ba. Jamilata, da za ki duka yanzu ki ɗebi ƙasar nan ki ƙulle ki bani a matsayin kyauta daga gare ki. Ni kuma zan tabbatar da wannan ƙasa ta dawwama a gona kuma cike da farin ciki.
To shikenan na ji. Idan na baka ka tabbata ba za ka ba kowa ba?
Kin ji ki kai. Ni yanzu ke ki bani kyauta kuma in ba wani? Ai duk duniya ba wanda ya isa ya raba ni da kyautan nan sai dalili ɗaya. Matsawar ina tare da ke, to ina tare da kyautan nan. Amma da zarar na rasa ki, to zan maida miki da kyautar ki. Wannan shi ne kaɗai.
To shikenan. Bari mu ga me zan baka.
A tunanin. In rufe ido?
To buɗe. Kaga wannan? Ita ce kaɗai abin da zan iya baka. Saboda ita ce kaɗai abin da na fi so a cikin komai da nake da shi a rayuwata.
Jamila, murjani ne fa. Ba za a yi miki faɗa ba? Allahu Akbar. Na gode Jamila. Wallahi Jamila, ina son ki. Ki sa a ranki Jamila, ina son ki.
Ni ma ina son ka. Ka sa a ranka ina son ka. Sarƙa yake so ya baki ki kawo min.
To na je na karɓo ne?
A'a, ki bar mishi. Saboda na bar mishi ne don kar ya manta da ni.
Amma me yasa ba za ku manta da junanku ba har abada?
Saboda ni ma ba zan manta da shi ba.
Amma ina da tabbacin wata rana ko za ku manta da junanku. Tunda har ga wani yanzu ya fara samun gurbi a cikin zuciyanki.
Ai matsayin soyayyan kowa daban a zuciya. Matsayin Sadiq daban. A matsayin miji yake nashi soyayyar. Soyayyar ɗan Bala kuma ita ce soyayyar da zuciyata ta fara a duniya.
Irin wannan soyayya ya kamata ki ba wa Sadiq dan shine dahir a gare ki, duk wanda zaki so bayan mijinki ne, Jamila.
Ina ƙoƙarin yin haka Rabi, amma abin ina kullum soyayyar ɗan Bala daɗa sukar zuciyata take yi.
To, a dai bar wannan magana, yaushe zaki koma?
An jima zai kira wani mutum.
Yanzu kina nufin ba zai shigo gidan nan ba kenan?
Ya shigo gidan nan? Ai Sadiq babu waɗanda ya fi tsana a cikin wannan abun irin iyayena. Saboda su suka hana shi auren yarinyar da yake so.
Lallai ya yi kuskure da ya fahimci abun a haka, ina ma ya fahimci auren ku haɗin Allah ne kawai.
Bari kawai.
Allah ya kyauta.
Barka da rana, baba.
Sannu, baba.
Na san ba gane ko musu waye ba. To, baba, wata magana ce za mu yi kisumi da kai wadda take buƙatar sirri kuma tana buƙatar natsuwa.
Ina dai fatan lafiya ke tafiya.
Lafiya ƙalau, baba. To.
Ku taho daga nan.
To.
Ku taho, ku taho, ku taho. Ina dai fatan lafiya ke tafe da ku kamar yadda kuka faɗa a baya.
Lafiya ce, baba. To amma kafin mu faɗa maka abin da yake tafe da mu, baba, ina so in gabatar maka da ko mu su wane ne.
Haka ne.
Na farko dai ni sunana Barista Al'amin. Ita kuma wannan sunanta Barista Salima, ‘yar uwata ce. Baba, abin da muke so da kai shine muna so mu san menene rayuwar ɗanka Sadiq lokacin da yana ƙarami.
A matsayinku na suwa kuke son jin wannan bayani daga gare ni?
A sannu za ka san ko su waye mu. Yanzu dai ka taimaka ka gaya mana ya rayuwar ɗanka Sadiq ya kasance a baya.
Ire-irenku da dama sun sha zuwa don yi mani irin wannan tambayoyi, amma sai sun gabatar da kansu. Saboda haka idan kuna buƙatar in baku duk wani ansan tambaya, to ku fara gabatar man da kanku.
To baba, a mu lauyoyi ne, kuma lauyoyi ne wanda muke kare ɗanka Sadiq akan laifin da ake tuhumarsa da shi a kotu na kashe mutane har guda 5.
Ashe ku azzalumai ne? Ashe da ku ake so a haɗa baki a fitar da wanda bai ɗauki rayin ɗan adam a komai ba? To da ku da shi Allah ya
Tsaya baba, tsaya. Kar ka karasa abin da kake so ka furta ba bakinka. Kuma baba, bai kamata ka yi irin wannan mummunan furucin akan ɗanka Sadiq ba, saboda wani abin zai iya zuwa ya same shi. Ko mun daga gan baba, ma'aikata ne mu, ba ma buƙatar irin wannan furucin daga wurin iyayenmu.
Wace nadama zan yi don na ambata duk wani kalma a ga Sadiq? Me za a yi da mutumin da ɗan uwarsa da ‘yarsa ta cikinsa ba su kuɓuta daga sherinsa ba?
Baba, dan Allah dan Annabi, ka dubi girman Allah, ka dubi girman Annabi da darajar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka taimaka ka ba mu haɗin kai.
Kun haɗa ni da wadda ba zan iya kau da kaina daga gare shi ba. Amma duk da haka ba za ku iya canza ra'ayina a kan Sadiq ba.
To baba, mun ji daɗin hakan, mun kuma gode. Amma abin da muke so da kai shine ka taimaka ka gaya mana wane ne Sadiq a matsayinka na mahaifi a wurinsa. Don Allah.
Sadiq yaro ne da ya taso da cikakken tarbiyya. Yaro ne mai hankali da tausayi. Yaro ne wanda ke gujewa duk abin da ba mu so, kuma yana son duk abin da muke so. Yaro ne mai taimakawa al'umma. Amma fa duk waɗannan daga baya ne. Duk halin da na ambato sun taso daga Sadiq. Yanzun nan Sadiq mu.
A'a baba, tsaya, tsaya. Tsaya baba. Baba, abin da nake so da kai shine kada ka bari shedan ya rinjaye zuciyarka ka furta mummunan kalamai akan Sadiq wanda na tabbatar da ba halinsa ba ne ba. Ba halin ɗanka ba ne wannan.
Waje hujja kake da ta cewa ba Sadiq ya kashe ɗan uwansa ba? Me yasa neman duniya yana so ya kai ka ga halaka? Saboda abin duniya ka bari Na furta duk wani mummunan kalamai da nake so a kan Sadiq.
Baba, da izinin Allah nan ba da daɗewa ba, idanunka za su tabbatar maka da hujjoji na cewa laifin da ake tuhumar ɗanka Sadiq ba shi ya aikata shi ba. Kuma yana so in tabbatar maka da cewa halinsa na da yana nan yanda yake, bai canza ba.
Ba zan taɓa yarda da kai ba, yaro. Dubi irin halin da ya sa mahaifiyarsa tun ranar da ta samu labarin ta asan aikin da ya yi.
Mun ji baba. Ka yi haƙuri, a hankali za mu fuskantar da ku wannan. Amma a yanzu muna so ne ka gaya mana wane ne ɗan Bala a garin nan, ya za a yi mu same shi?
Ɗan Bala kuma?
Abin da muke so mu tambaya a nan shine, waye Malam Ɗan Bala? Sannan wane ne Ɗan Bala? Kuma sannan wane ne taɓa neman ita wannan matar Sadiq ta yanzu da yake aure? Shi muke so mu sani.
Lallai Ɗan Bala ne. To amma ni ba zan kai ku gidan kowa a nan garin ba, saboda ba zan taimaka muku wajen ɗaurewa ƙarya gindi ba. Amma zan kwatanta muku gidan kowane ne kuke son gani a garin ga. Amma ko haka bisa ga lalura.
Ba matsala baba, ka kwatanta mana ya za a yi mu same shi.
Kame in gabatar wa kotu da abubuwan da nake son gabatarwa, ina roƙon wannan kotu mai alfarma da ta jajirce wajen ganin ta kawo ƙarshen wannan shari'a a wannan rana.
Kuma mun ɗauki lokaci domin neman wasu muhimman takardun sayar da kadarorin bankin da muke aiki a ciki.
To, tambaya ta ta gaba.
Ina da amsa.
Ba ni ba ne ba, ban aikata ba. Yau na shige ƙangin rayuwa, zuciya uku ba ga hadari. An yau kisa aka ce ni ne, rabana ka fidda ni a garari. Wayo ni wayo kaina, zuciya tana faman kuna. Kuka nake a idona da jarabta wannan mai kuna. Ta sasari a jikina, duka ya sani da mota. Zargi ake wai ni na kashe ‘yata da hannuna. Haka zalika wai sun ce ni na yau kisan maman matana. An kashe mai gadi na ma, ya zan yi ne da rayina? Wayo Allah. Yau na shige ƙangin rayuwa, zuciya uku ba ga hadari. Ba nan abin ya tsaya ba, sun kashe babban yayana. Tambayar da zan yi wa al'umma, mene nake nema duniya? Sai sani na yi kisan gilla ga 'yata da babban yayanmu. Ya jalali wal ikram, Allah ina roƙon afuwa. Kai ne ka ce dukkan tsanani sauƙin shi na nan tare da shi. Allah ka fidda ni a ƙarshe, kowa ya shaida ba ni ba, ba ni